Falalar yin aure. Aure yana da falala. Na ɗaya shine aure tsare irin ɗan adam ne, ba a son iri ya ɓace. Kowane iri ba a son ya ɓace, irin dabbobi, irin shuka, za ka samu ana ta ƙoƙarin a ga kada wannan irin ya ɓace. To saboda haka shi ma ɗan adam ana ta ƙoƙarin yin aurarraki domin kada irin ɗan adam ya ɓace a bayan ƙasa. A wayi gari babu ɗan adam a bayan ƙasa sai dabbobi. Kuma ɗan adam shine shugaban duk halittun da ke bayan ƙasa: aljannu, dabbobi na daji, na gida, na ruwa, tsuntsaye na sama, ƙwari masu yawo, masu jan ciki, masu tafiya, duk wata halitta a bayan ƙasa ɗan adam shine shugabanta. To saboda haka bai kamata irin ɗan adam ya ɓace ba. Abu na biyu, tsare irin dangi. Idan ana aurarraki, irin dangin ba zai ɓace ba. Saboda haka dangin kullum ƙaruwa yake. Za ka samu waɗansu mutane suna nan su auren dangi suke yi, wannan ya ba mu wannan, wannan ya ba mu wannan, domin wannan dangin nasu kada ya ɓace. A ce wannan zuri'ar wane ne, to suna son har duniya ta ƙare wannan zuri'ar ba ta ƙare ba. Suna aurarraki a tsakaninsu domin kada zuri'ar ta ƙare. Abu na uku da cikin falalan aure shine aure kare mutunci ne. Duk wanda ya aure ya kare mutuncinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya aure ya samu rabin addini, wato ya samu mutunci. Rabin addini shine mutunci. Duk yadda mutum yake a yau, idan bai da aure sai a gan shi ragagge ne. Limami ne shi na masallacin juma'a amma bai da aure, ai kaga darajar ta ragu ai ko? Sarkin gari ne, shine sarkin gari amma bai da aure. Shine shugaban makaranta babba amma bai da aure. Shine shugaban kaza bai da aure. To narshin auren ya rage masa rabin mutuncin wannan matsayi da yake a kai. Saboda haka yin aure to shine cikan mutunci. Ko a unguwa kake zaune, aka nuna gidanka aka ce mai wannan gidan baya da aure, kai ne koma baya a cikin wannan unguwa din. Saboda haka in ana ba da gidan haya da matan aure a ciki, shi za a bashi? Kaga ba za a bashi ba. Sai a ce me bai da aure. A al'adan Bahaushe, idan Ramadana ta zo, wanda baya da aure biki ake masa, ana masa terere ko ana masa goro da sauransu. Yanzu ne duk abun ya ragu, amma da haka ake yi. Ana bin kofan gidajen mutane, wanda aka san bai da aure ana masa abun da ransa zai ɓaci ya zuciya ya yi aure. A ce goro mai sahur da ƙarago, ransa ba zai ɓaci ba? Zai ɓaci. Mai sahur da garin kwaki, ai ba zai yadda a sake yin azumi bai aure ba. Saboda haka yan uwa, aure mutunci ne, mutunci ne. Abu na uku shine samun ƙaruwar 'ya'ya. Aure yana sa a samu ƙaruwar 'ya'ya. Shi sa ake lura da idan aka yi aure shekara ɗaya, shekara biyu ba a samu zuriya ba, sai ga hankali yana tashi. Sai wannan yarinyar tun da aka yi aurenta yanzu mun ji shiru, shekara 2, shekara 3, shekara 4, sai ga ji hankali ya tashi. A fara tunanin me yake faruwa ne, waye bai da lafiya tsakanin su biyun, Mijin ne ba lafiya ko matar ce ba lafiya? Saboda me? Duk hankali ya koma kan a samu ƙaruwa, domin samun ƙaruwan shine manufar aure ɗin. Saboda haka ma'aurata da dama sun rabu saboda sun yi aure sama da shekara 10 ba a samu haihuwa ba. Yanzu da zamani ya zo aka samu ci gaba a harkar likitanci, to ana gane wa yake da matsala, namiji ne yake da matsala ko matar. Idan an je asibiti ana ganewa. To da yawa suna nan sai su rabu, wadda ba ta da wadda ke da lafiya ko yake da lafiya ya je ya aure. Akwai mutumin da ya auri mace suna tare shekara 13 ba sa haihuwa. Saboda haka da aka gwada su sai aka samu shi ne bayi da haihuwa, bayi da ƙwan haihuwa, amma ita za ta yi haihuwa. Da suka rabu cikin shekara 3 ta samu 'ya'ya biyu a wancan gidan. Kaga da ya tauye ta. Ba a son wani ya tauye wani. Idan kana tare da mace ka san baka da lafiya, baka haihuwa, ka batta ta je ta samu zuri'arta. Wata kuma za ta ce tana son mijinta, ita a batta a haka, amma ya ƙara aure, kuma ya ƙara auren ya samu 'ya'ya. Duk mun san su akwai irin wayannan. Ya ƙara auren, ita amarya ta haihu, ita kuma ta haihuwa. Akwai wanda na sani, kyakkyawan sani, sun yi aure da matarsa shekara 15 ba samu haihuwa ba. Ita ce da bakinta ta ce, mai gida ya kamata ka yi aure, ko Allah lai saka ga ɗanka. Saboda haka ya karɓi wannan shawara, ya yi aure budurwa, kuma yarinyar ta zo tana haihuwa. Bayan ta haihu sau biyu, ita ma uwar gidan sai Allah ba ta haihuwa. Saboda haka ana buƙatar fahimta, ba abun jayayya ba ne. Ba ka aure, ba ka haihuwa, ka ƙyale ta ta je ta, inda aka tabbatar kai ne baka haihuwa, to ka barbu da ita ta je ta yi aurenta idan tana so. In kuma ta yarda ta zauna a haka, ba koranta za ka yi ba, amma tana son ta haihu, kai kuma ka ce ba za ka sake ta ba, to ka cutar da ita. Yan uwa masu girma, abu na huɗu shine haramcin wato ƙin haihuwa. Akwai waɗanda suke aure amma ba sa son haihuwa. Wannan abu ya yawa a wannan zamani da muke ciki a yau, saboda abubuwa da dama da suke tunani haihuwa yake kawowa. To haihuwa saboda shi ake yin aure, an ba don a samu zuri'a ba, an ba don a samu ƙaruwa ba, da ba baka dama kai aure ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa la ruhubaniyata fil Islam, babu ruhubaniyanci a cikin musulunci. Ruhubaniyanci shine mutum ya ƙi yin aure, ya ƙi yin aure ya zauna a haka shekara 60, shekara sama da haka ko ƙasa, amma shi kaɗai yake zaune, ya ƙi yin aure. To wannan ba musulunci ba ne. Kiristoci ne aka sani suna da wannan, su a gurinsu ma ɗaukaka ce ko mutum ya zama babban limami, to shi ne ya zauna bayi da aure. A musulunci ba a yin wannan. Sannan akwai waɗanda suke ƙin haihuwa, za su yi auren amma ba sa son haihuwa, domin saboda suna ga 'ya'yan za su kawo musu talauci. Allahu akbar, rashin sanin addini ne. ‘Yan uwa, ga abin da Allah ya ce, wala taqtulu auladakum min imlaqin, kar ku kashe 'ya'yanku don jin tsoron talauci. 'Ya'ya ba su suke kawo talauci ba. Sai Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu ne muke azurta ku da ku da 'ya'yan naku. Idan kana da imani ga abin da Allah ya ce, 'ya'yanka ba su suke kawo talauci ba, 'ya'ya arziki ma suke kawo ai ko?
Yanzu ɗaya rubuci da muka ba da misali da shi mai 'ya'ya 95 yana cikin talauci ne? Ai aya ba talauci suke kawowa ba. Nawa za ka samu a unguwarku mutum mai ƙaramin sana'a yana da 'ya'ya tara, 'ya'ya 10, amma ga wani kusa da shi nan bayi da aure, amma su suna cin abinci da 'ya'yan su koci, shi kuma wancan yana lalube a wajen masu tuwo.